Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa an bayyana har duka al'amuran al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku maraba, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da sake shigowa cikin wannan shiri namu na Fatawa daga Darul Hadith, shiri na musamman da yake amsa tambayoyi a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu, kuma muna muku barka da shan ruwa. A yau kamar kullum muna tare da malaminmu da yake amsa mana tambayoyinmu a cikin wannan shiri, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar. Algarta wala, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah za mu ƙara miƙa abin magana zuwa ga malam domin ya kawo mana guzurin da ya zo mana da shi a yau ɗin nan insha Allah. Algarta wala, fa.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa masu albarka waɗanda ke biye da mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Albani TV, kainuwa da shan Allah, a ko'ina kuke a faɗin duniya, ne muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu. Ina so in tuna mana wani hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkiyama ba ta tsaya ba, la taqumu sa'atu hatta yurfa'ul ilm. Alkiyama ba ta tsaya ba har sai an ɗauke ilimi, wa yaksiru zalazil, a samu yawaitar wato girgizar ƙasa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma wa yataqarabu zaman. To wannan gaba ta wa yataqarabu zaman a cikin babban hadisi ita nake so mu kalle ta da kyau. Wato kusantar zamani zai kusa da juna. A wata riwaya ta Imam Ahmad ibn Hanbal, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙarshen duniya zamani zai kusa da juna hatta ta kuna sanatu kashahari, har sai an ga shekara wucewarta kamar wucewar wato wata guda, wa shaharu kal usbu'i, shi kuma wata ya zama kamar mako, wal usbu'u kal yaumi, shi kuma mako ya zama tsayin shi kamar tsayin rana guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal yaumi, shi kuma rana guda ya zama kasafa'a, kamar kiftawa ido. Duk da yake malaman musulunci tun daga kan su Alqadi Iyad zuwa su Abu Suleiman al-Khattabi, su Ibn Hajarin da makamantansu sun yi maganganu da Nawawi akan me ma'anan taqarubuz zaman. Sun kawo cewa akwai at-taqarubul hissi, akwai kuma at-taqarubul ma'anawi. At-taqarubul ma'anawi shine suka ce za a wayi gari an cire albarkar wato kwanakin, sai zama aikin da mutum zai yi a shekara sai zama kamar aikin wata ne. Abinda mutum zai ci albarkar shi na wata sai ya zama bai fi kamar na shekara ba, na mako guda ba. Hakanan na wata, abinda mutum zai yi a mako guda sai ya zama kamar aikin wuni guda ne. Misali, kamar a ce mutum ya je gona, aikin da zai yi a wata guda a gonar shi sai ya zama a da daidai yake da aikin da za a yi a rana ɗaya. Wasu kuma suka ce a taqarubul hissi ake nufi cewa za a wayi gari nisan da ke tsakankanin duniya yayi kusa, tafiyar da da sai an yi wata guda ana yin ta sai a yi ta awa 2.
Saƙon da za a shekara bai isa inda ake so isa ba, sai isa yanzu yanzu. Kamar al'imamu wato Malam bin Baz ya yi wannan tsokacin cewa kamar yadda muke gani a zamaninmu. To ni abin nake so mu sa ido a kai shine, yan uwa, yanzu ku duba yaushe yaushe muka fara azumi. Yanzu gashi mun kai na 18, mun shiga na 19. Kaga azumin ya fara ban kwana, abin da ya rage yanzu ragowa ne. To sai bawa ya tsaya ya kalli kanshi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ya baghi alkhairi aqbil", ya kai mai sanyin alkhairi, taho ka aikata, "wa ya baghi sharri aqsir", wanda yake sanyin aikin banza aka ce ka dakata. To sai ka duba ka kalla, kai dan uwa mai albarka, a cikin wannan kwanaki da suka wuce aikin alkhairin kai, to sai ka gode Allah kuma ka ƙara zage damtsi. Musamman za a shiga kwanakin da a cikinsa ake so a ninninka juhudi wajen aikin alkhairi. Ko kana ta sawarwari, kana ta baccin rana, kana kallon fina-finai da series, kana zaman fira, kana ɓata wa kanka lokaci, baka da aiki in banda ainihin sharholiya da kashe lokaci, ya kamata sai ka gyara. Musamman ya kamata waɗannan kwanaki, hatta waɗannan wayoyi da muke amfani da su masu shagaltarwa, in ba kana wata harka ce da ita ta gaskiya ba, kasuwanci kake yi ko sana'a da ita ba, to ya kamata duk sai a rufe su, sai a rufe data na a ajiye ta har sai an gama waɗannan kwanaki masu matuƙar albarka, sai a dawo. A taƙaice ne, nasiha da nake wa kana da yan uwa shine mu ƙara zage damtse don cin albarka waɗannan kwanaki. Ta yiwu baka sani ba, wannan Ramadana shine ƙarshen Ramadana a rayuwarka. Kuma ko da ba shine ƙarshe ba, mun dai ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin taɓaɓɓu su ne mutumin da ya riski Ramadana amma ya kasa yin aikin da Allah zai gafarta masa. Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Lallai wannan jan hankali yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Shi yasa masu kallon mu da sauraron mu za ku ga mun dan bar malam ya aje numfashi saboda kowannen mu to abun nan ya kamata a ce mu lura kuma mu ga mun yi ƙoƙari mun amfana da shi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Amin.
Tambaya ta farko a shirin namu na yau yana cewa mace ce ta yi bari wanda cikin ya doshi wata na biyu. To ina hukuncin azuminta da kuma jinin da zai fito a wannan hali?
To alhamdulillah, ciki wanda yake kankani an aka yi bari, malamai suna kasa bari zuwa gida biyu. Akwai bari wanda ake ilhaƙin sa da ainihin wato jini na nifasi, ko kuma bari wanda ake ilhaƙin sa da jini na damu fasad, kamar yadda suke cewa, wato kamar na istihada kenan. Idan ɗan kankani ne cikin watakila sati 6, 7, 8 sai ya bari, bai zauna daidai ba, Allah subhanahu ta'ala ya kaddara iya kasa kenan, to wannan ya fi kama da damu fasadin, kamar jini ne na ainihin wato rashin lafiya. Da haka da zaran mace ta gama wannan a bari, sai ta wanke jikinta ta tare jinin, in akwai ragowa tana iya ci gaba da ibada ta, haka malamai suka ce. Idan ko irin wanda yake ya riga ya zama ɗa ne, in an yi barin za a gaɗa, ko kuma a zamanance irin yadda ake zuwa a yi aborting, a cire yaro, wani ma har sai an saka wasu ƙarafa an yayyanka asalin ɗan tayin, to wannan shi kuma hukuncin haihuwa ne, saboda ya riga ya zama ɗa har yana da sura da ake iya gani ta bil'adama ko ta ɗan tayi. To wannan ya zama jini irin na nifasi, za a mu'amalance shi mu'amalar da ake wa nifasi, barin sallah da barin azumi da lissafin kwanaki da kuma ramuwa daga baya ta azumi banda sallah. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta gaba yana cewa ina hukuncin wanda ya yi haɓo, ma'ana jini ya fito ta hancinsa, ko kuma yana da wani amosani a bakinsa, sai jini ya rinka fita ta bakinsa ko wani gaba na jiki. Wannan menene alaƙa shi da azumin su?
To alhamdulillah, fitan haɓo, ru'af kenan, ko wani amosani a hanci ko wata kansa a jikin bakin mutum ko wani wuri wanda take zubar da jini, duka wannan baya karya azumi. Ba su da alaka da azumi ya karye. Sai dai abin da kawai zai iya za a nema shine mutum ya zama ya kiyaye cewa ba shi yake kakaro wannan amai abin nan, wato wannan haɓo ba. Amma in kawai ya zo ne da ɗabi'a, wani ya buge ne hala, ko kuma dama ya da wannan cuta, ko wani dalili ya sa jini ya zuba, to babu komai. Wannan baya daga cikin muftirat insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya ce ina hukuncin mutum ya rinka fesa turare halin yana azumi?
Na'am.
Ya halasta mutum ya fesa turare in yana da buƙata, ko da da azumi ne. Sawa'un dan feshi ne ko na shafawa ne ko da ake shafawa a jiki ko a jikin tufa, duka ya halasta. Ko da kuma ya ji ƙanshinsa ko a hancinsa ko ya ji makakinsa a bakin shi, duka babu komai insha Allah.
To, masha Allah. Tambaya ta gaba yana magana akan hukuncin shaƙar ruwa da zurfi a lokacin da mutum yake alwala.
Na'am, mai alola, kamar yadda Bukhari ya kawo wannan mas'ala a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa cewa wal yubalik fil istinshaq, mutum ya kai matuƙa wajen shaƙa ruwa a hancinsa idan yana alola. Sai aka ce malam yakun sa'iman, matuƙar ba azumi yake ba. Zaka shi mai azumi kar ya shaƙa da yawa, kai ya kai matuƙa wajen shaƙawa, sai ya shaƙa iya gwargwadon buƙata yadda ba zai kai ga zuwa wannan ruwa ya wuce masa cikin hanci har ya jiyo shi a can cikin maƙogwaronsa ba. Amma dai yana da yancin ya shaƙa ruwa al'aslu a wajen alola da kuma in buƙata ta kama.
Na'am, tambaya ta gaba yana magana game da wanda aka kira sallah na buɗe baki. To amma kuma shi sai ya ga ai rana bata faɗa ba, amma ga shi yana jin kiran sallah. To ya zai yi?
To ranar yana kallon ta ne ko kuwa?
To kila yana kallon ranar kenan.
To inda yana kallon rana, kaga yana cewa wannan kiran sallah akwai kuskure a cikin shi kenan. Amma idan asalin ƙwallon rana ta ɓuya, ƙwallon ragowar ƙwallon sai jajajanta ne ko haskenta da ya saura, to wannan rana ta faɗi, kamar yadda ya faru da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shi da su Bilalu. Bilalu har yana cewa wallahi da zaka hau kan dogon raƙumi ka leƙa zaka iya hango rana. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai buɗe baki, tunda dai wannan wa ƙwallon ranar ya riga ya ɓuya daga ganinka, kuma gashi ana ganin sararin sama ta yamma mafaɗarta, to rana ta faɗi. Amma idan misali gashi yana kallon rana, ƙwalluwarta nan yana kallonta, kuma ana kiran sallah, to wannan akwai kuskure kenan a kiran sallah. Sai a yi tambihi ma masu kiran sallan cewa ga fa rana na ana ganin ta. Wani lokaci haka yakan faru, watakila masu masallacin suna cikin gari ne. Muna ta faɗan irin wannan saboda yanayin garuruwanmu, birane ne da dogayen gidaje. To wani kuma loudspeaker tana da ƙara sosai, babba ce, hala shi mai jiwon yana can wajen gari, shi ya inda yake yana iya ganin rana. Yanzu kamar misali nan in ka bar garin Zaria ka kama hanyar Kano, ko kana dawowa daga Kano ko Kaduna, za ka iya tantance yaushe rana take faɗuwa idan ka taho daidai magariba, saboda dazuzzuka ne, filaye ne na Allah. To wataƙila in kai ƙoƙarin ka yi muƙarana, ka tuna a masallacin ku a gari yaya ake, sai ka ga ana iya dan samun ɗan zobiya ko a gaza ko a shiga cikin dare sosai. Kamar da muka ambata a wani darasi a baya, ya kamata ko da yaushe a dinga sabunta ƙoƙarin sanin lokacin, yaushe ne lokacin da rana take faɗuwa, dan a kirdadi daidai insha Allah.
Shi yasa aka yi magana agogo ɗin nan kawai.
Eh, ƙwarai da gaske, kar su dogara da shi ka cokan.
To wannan yana tambaya ne akan tafiya ne ya kama shi kamar irin waɗannan 'yan kwanaki zuwa wata ƙasa. To amma da kai wannan ƙasa sai ga sun samu bambanci na lissafin azumin. Akwai yiwuwan kuma a nan ne zai sha ruwa. To ya zai yi wajen gazawa ko kuma ya wuce nasu da ɗaya?
To kamar yadda dai malamai suke faɗa, idan ka ɗauki azumi a wata ƙasa, sai kuma ka tafi wata ƙasa wadda yanzu su kuma azumin su ya bambanta, to inda dai ka je da kake inda ake hosting ɗinka yanzu nasu za ka bi. Inna ma idan watakila har sun kai 30, kai kuma naka yanzu zai zama 31, to kaga ba za ka yi azumi ba. Eh, ba za ka yi azumi ba, sai in misali kuma kana da tabbacin an ga wata a wani wuri. An ga wata a wani wuri shine kai ka gani ko wani wanda labarin shi ya tabbata an gani. Alal misali yanzu a ce ka je wata ƙasa a Turai ko Latin America ko Asiya, to kaga ganin watan ƙasar Saudi Arabia misali yana daga cikin tabbas, alhamdulillah. To ka tafi daga ƙasar ku Najeriya ko Ghana ko Niger, sai zama ka tafi wata ƙasa a can, ka je ka tarar su yau azumin su 28, kai kuma azumin ka 30 tare da Saudiya, ko 29 tare da Najeriya ko Ghana ko Niger, sai zama kuma ya tabbata an ga wata. Yanzu kaga hukuncin ka hukuncin mutumin da ya ga wata ko mutumin da wani ya sanar da shi ya ga wata. To magana mafi inganci shine zaka sha ruwa, amma ba za ka bayyana a cikin mutane ba cewa kana shan ruwa. Duk halar da malamai suka ce wani ya sha ruwa ya saba wa mutane, to zai sha ne ko ya riƙe azuminsa ne ba tare da ya bayyana ba, don kai ya zama zari'a zuwa ga abin nan. Amma da zai haƙura, in bai wuce 30 ba, da zai haƙura ya yi sallah tare da sauran al'umma, wannan shi ya fiye masa. Maganganu da malamai suka yi ta yin su lokuta daban-daban sakamakon bambancin fahimta da bambancin yanayin ilmomi da aka samu.
Da batu akan ikhtilaful matali da sauransu, da batu akan ganin waɗanda suke da dare a bayan wasu, kamar da muka kwatance ran nan, kamar yanzu ƙasar Saudi Arabia suna riga mu shiga dare da awa 2. To ganin mu a fiƙihance ba zai lazimce su ba. To da haka wanda ya ɗauka da Saudiya sai ya zo Najeriya, kaga ya samu irin kanshi a cikin wannan kuncin. To wanda aka wayi gari azumin shi bai wuce 30 ba, to ya haƙura ya sha da waɗanda yake tare da su cikin al'umma shi yafi, domin shi azumin ibada ce ta duka, ba a so wani ya ware. To amma idan wani ya tarsasu zuwa ga warewa, to sai ya ware a ɓoye. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. To Allah ta'ala, lokacin namu ya kawo jiki. Dole za mu ja za mu wannan shiri. Masu kallon mu da sauraron mu, a madadin hukumar gidan talabijin ɗin Albani TV Kainuwa da Shan Allah, da malamin mu da yake amsa mana waɗannan tambayoyi, Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, sai ni Abu Uwaisa Muhammad Abdulkadir Shitu nake cewa mu tara a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Ya jama'a mata har maza, ga fashirin da yakan agaza duk fatawar mu a gamsar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Mai tambaya ku sani bai bata, hanyar tsira zai yi tabbata, shiryayye a cikin al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Duk tambayar ku ga addinuna za ku ji amsa, an bayyana har duka al'amuran al'ummu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.
Albani TV gaida ke tun da kina burin haskake al'ummar mu, ki shiryar da mu, ke burin kiki shiryar da mu.
Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu. Ga fatawa daga Darul Hadis domin amfanin al'ummu.